بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. A yau muna 8 ga watan Sha'aban na shekara ta 1446 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, daidai da 7 ga watan 2 na shekarar Turawa, shekara ta 2025 miladiya. A wannan majalisi mai albarka na Masjidil Qur'an, wanda yake makarantar Uthman bin Affan da Tahfizul Qur'an a garin Daren, karamar hukumar Jahun a jihar Jigawa, muke gabatar da wannan muhimmin darasi na tafsirin Alƙur'ani mai girma. A zaman da ya gabata mun tsaya dai a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Nisa'i, kuma mun tsaya a aya ta 100 da mun yi aya ta 144 ne? Mun je ƙarshen izu? Ba mu je ƙarshen izu. Ba mu ƙarasa ba. A mazabzabi ne muka tsaya ko? To mun tsaya a aya ta 143. Yau za mu tashi a ta 144. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizul kafirina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين. أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين. وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka ba da gaskiya ga Allah subhanahu wa ta'ala suka yi imani, sai Allah ya ce, la tattakhidul kafirina awliya'a min dunil mu'minina. Kada ku riƙi kafirai a matsayin su ne masoyanku, ku bar mu'minai. Ma'ana kada ka riƙi kafiri a matsayin shi ne abokin sirrinka, shi za ka baiwa amana ka. Shi kafiri ba a bashi amana, kuma ba a bashi yarda, ba a sakin jiki da shi 100%, domin umarni ne na Allah. Allah ya ce a cikin surat Ali Imran, ya ce, la yattakhidul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minin. Kada wato mu'minai su riki kafirai a matsayin masoya su bar mu'mini din. A can Allah ya ce, wa man yaf'al dhalika falaysa min Allah fi shay'in. Duk wanda ya aikata haka to shikenan ba shi da wani sauran mutunci a gurin Allah.
Illa an tattaqu minhum tuqah, sai dai ku riƙe su dan ku ji, sai dai ku yi mu'amala da su kuna taka tsantsan, kuna musu taqiyya, ma'ana dan a zauna lafiya. Wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa, sannan kuma Allah madaukakin sarki yana gargaɗin ku akan hukumar da za ta same ku idan kuka saba wa umarninsa. To a nan kuma ya ce aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubina, kuna so ne ku sanya hujja tsakankaninku da Allah subhanahu wata'ala ta ya hana ku kuma kun ki hannuwa. Allah subhanahu wata'ala ya ce to innal munafiqina, kaga sai aka ana cikin maganar munafikai sai aka dan sako maganar kafirai. Wannan ya nuna cewa da munafiki da kafiri duk wasu ɗaya ubansu ɗaya, dan juma ne da dan jummai, yasa ba a raba su. Duk inda ka ji an yi maganar munafiki to za ka ji maganar kafiri, duk kuma inda ka ji an yi maganar kafiri daga an jima za ka ji su ma munafikan an sako su, domin yan uwan juna ne. Sai Allah ya ci gaba da ba mu labarin munafikai, ya ce innal munafiqina, lalle hakika su munafikai fi darkil asfali minan nar, suna can kasan kasan wuta, walan tajida lahum nasira, sannan kuma ba su da wato wanda zai taimake su. Malamai da dama sun yi bayani cewa innal munafiqina fi darkil asfali minan nar ma'ana ay yawmal qiyamati jaza'un ala kufrihim al-ghaliz, ma'ana abin da ake nufi shine sakamakon su na wannan kafirci nasu, wato sakamako ne mai tsanani. Amma wali Abdullahi dan Abbas ya ce abin da ake nufi da fi darkil asfali minan nar shine annaru darakatin kama annal jannata darajatin, ita wuta ƙasa ake yi, ita kuma aljanna aka hau sama ake yi. Eh, shine ya zamto fidarki, ita kuma aljanna fi darajatul ula, ita kuma wuta darkil asfal. Saboda haka darakat ne da kuma darajat. In aka ce darajat sama za a yi, darajatin minhu wa maghfiratan wa rahama kenan. Ita kuma wutan aka shiga ƙasa ake yi. Ita aljanna wanda ya fi wanda ya sama da kai ne fi ka falala, ita kuma wuta wanda yake sama shine mai dama dama, wanda yake ƙasa ya fi kowa girman azaba. Yasa su munafikai sai an saka su tukunna, sannan kuma za a zo a shirya kowanne dan banza a kansu. Saboda haka babu zancen fitowa. Duk wani bala'i da zai gangara na masifar da take cikin wuta su zai tarewa aka, duk wata bola da wani tarkace su za a zubawa. Sufyan sauri ya ce fi darkil asfali minan narihi ne, wato wani kwazazzabo ne, wani kwari ne da za a yi shi a cikin wuta, sannan kuma a jefa su a ciki, sannan kuma a jefa su a ƙasan ƙasan wuta. Wasu malama ka ce darkil asfali minan narihi ne kaman keji ne za a jefa su, kuma kejin gaba ɗaya da wuta aka yi shi, sannan kuma sai a jefa su a ciki ta yadda ba ma za su ga ƙofar da za su fito ba, haka za a jefa su. Wasu malaman suka ce wani korido ne, aka ce korido shine irin kaman falo, wani falo ne wanda za a yi shi a cikin jahannaman can ƙasan ƙasa, ta yadda saboda tsabar duhunsa ma babu ta inda ma za su iya ganin ƙofa balle su ƙoƙarin su ya su fito, ma'ana babu shan iska ne. A wata fadar kawai yanzu dai ka kaddara shi ne ka je ka gidan biredi kai training, kai practical a gidan biredi, wannan gurin dafawar inda ake zuba itatuwan nan ake gasawa din, a ɗauki biredin a zuba. To ka kaddara wannan kusan samfuri ne aka yi ina irin abin da za a jefa 'yan wuta munafukai kenan. Bayan an jefa su a rufe, sannan kuma a jefa su can ƙasan ƙasa, a ɗora kowa a kansu. Ga wannan turkunniya ta wannan zafi, ga kuma tukaken hayaƙi, a haka za su ci gaba da gwabzuwa da azaba saboda abin da suka aikata na munafunci. Walan tajida lahum nasira, kuma lan ɗin nan abadiyan ce, har abada ba za su taba samun mai taimaka musu ba. Allah subhanahu wataala sai ya togaciya ya ce illal ladina tabu, kadai sai waɗanda suka tuba.
Suka nemi gafarar Ubangiji subhanahu wataala akan abin da suka yi na munafurci. Maimakon suke yin aiki saboda riya, suka dawo suke yin aikin su domin Allah. Suka kadaita Allah madaukakin sarki wajen ibada, ba sa yi dan a gani ba kuma sa tsoron mai zargi, zargin mai zargi. Suka tuba wa aslahu, sannan kuma suka daidaita ayyukansu, wa atasamu billahi, kuma suka yi riko da Allah subhanahu wata'ala da dukkan hukunce-hukuncensa, wa akhlasu dinahum lillah, sannan suka yi ikilasi, suka kadaita ayyuka, suka yi shi domin Allah. To Allah ya ce idan dai aka ce ga munafiki ko kafiri yayi irin wannan abubuwa da ake buƙata, Allah ya ce fa ulaika ma'al mu'minina, to waɗannan su suna tare da mu'minai a cikin aljanna kenan. Wa sawfa yuti Allahu al-mu'minina ajran azima, shi ko Allah subhanahu wata'ala da sannu zai baiwa wato mu'minai ladan su, zai cika musu dukkan ayyukansu da suka yi, ya ba su sakamako wanda yake mai girma. Wato tunda dai sun kasance sun tuba, ma'ana baddalu minar riya bil ikhlas, sun canza daga riya sun dawo ikhlasi, to yake nan sai Allah madaukakin sarki shi ma ya saka musu da abin da suka gabatar na ƙarshen ayyukansu, wato a sanya su aljanna kenan. Amma idan mutum ya ci gaba da abin da yake har ya mutu a haka, yana bayyana musulunci amma a zuciyarsa kafirci ce, to shikenan yayi asara, daga ya mutu fi darkil asfal za a sahi a matsayin sa na munafiki. Shi yasa Mu'adh bin Jabal, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akhlis dinika yakfika alqalil min al'amal. Yace ka wato kadaita Allah madaukakin sarki da addini, dan kaɗan ma ya ishe ka daga kowanne aiki kai mai yawa kuma babu ikilasi a ciki. Ma'ana da kai ayyuka dubu saboda a gani a yaba maka a cewa na yayi ko ya iya, to gwara kai ƙwaya biyu wadda za ka yi shiru ba wanda ya san kai sai Allah madaukakin sarki. Domin wannan dubun kai to kaya a banza, saboda kai ne dan a gani. Wai wani malami ne matarsa kullum sai ta tashi da daddare ta yi irin sallar daren nan. To amma kuma daga an zo sai take ba da labari, ka ai jiya fa na daɗe a tsaye kaza kaza. Shi ne ya ce to ai ke wannan sallar take gwara ma karki, domin da yin ta da rashin yin ta duk wasu da yawan su da. Duk wani aiki wanda yake koyayye ne ka je ka kai shi da daddare na alkhairi, ka zo ka ba tambaya ba komai, kake ba da labari don a ce kai ai wani jarumi ne, akwai tsayuwar dare a gunsa, to ba lada wannan aikin, kayi tsayuwar banza, gwara ma kai baccinka. Ka ce ai jiya da dare na yi wajen raka'a 10 ne a tsaye, ai jiya ban yi bacci ba ina ta karatu, to ba lada, ka zo bai ladanka. Gwara ma kai shiru. Idan kai aikinka tsakaninka da Allah, Allah madaukakin sarki zai baka lada. Amma idan ka zo ka bayan kai kake jiyarwa, sum'a kenan, ko kuma kake yi dan a gani, riya kenan, to ba ka da lada fa. Allah subhanahu wataala ya ce ma yaf'alu Allahu bi'azabikum in shakartum. Wannan amfani Allah subhanahu wataala zai samu idan yi muku azaba bayan kun gode masa, kun yi imani, wa amantum, kun yi imani. Bayan kun yi imani kuma kun gode wa Allah subhanahu wata'ala akan ni'imar da zai muku, to kuma wacce azaba kuma Allah zai zo ya bata lokaci yana muku azaba? Kaga babu zancen azaba kenan. Wa kana Allahu shakiran aliman. Shi Allah subhanahu wata'ala ya kasance shakiran, ma'ana man shakara lahu wa man amana qalbahu bi amalihi wajaza ala zalika aw farra aljaza. Duk wanda ya gode wa Allah subhanahu wata'ala, ya imani zucinsa da bakinsa, to Allah subhanahu wata'ala zai cika masa sakamakon sa, ya bashi lada. Saboda haka ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum, ma'ana idza salahatumul amala wa amantum billahi wa rasulihi, matakar kuka gyara ayyukan kuka zo kuka yi imani da Allah da manzansa, to Allah madaukakin sarki bai da buƙatar kuma ya zo ya muku azaba. Wa kana Allahu shakiran aliman. Allah subhanahu wata'ala ya kasance shi abun godewa ne, sannan kuma masani ne Ga dukkan abin da muka aikata. Saboda haka Allah ya san abin da ka aikata, sannan idan ka gode maka ma, in ka gode masa ma ya sani, sai ya ƙara maka, kamar yadda ya faɗa ya ce la in shakartum la azidannakum, in kuka gode min ni kuma zan muku ƙari. Saboda haka ta yadda bawa zai gode wa Allah shine yadda Allah madaukakin sarki ya baka duk abin da kake buƙata, to kai ma kai masa abin da yake so, ka cika farillai, to shine ka gode masa, shi kuma sai ya ƙara ma har ma ya saka maka da cikakken sakamakon da baka taba tsammani ba. A gaba sai Allah ya ce
لا يحب الله الجهر بالسوء من القول إلا من ظلم وكان الله سميعا عليما. إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, La yuhibbu Allahu al-jahara bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah subhanahu wa ta'ala baya son ake bayyanar da mummunan magana. Allah baya son fitar da mummunar magana. Ko addu'a ce mummuna, Allah madaukakin sarki baya son a bayyana ta. Duk wata mummunar magana da mummunar addu'a da duk wani abu wanda zai bayyana wanda yake mummuna, to la yuhibbu Allah, Allah baya son sa. Illa man zulim, sai Allah madaukakin sarki yayi togaciya ya ce illa man zulim, sai wanda aka zalunta. Kaji duk da Allah subhanahu wataala baya son mummunar magana take fita daga bakunan mutane da mummunar addu'a da mugun fata, to idan aka zalunce ka a nan an baka dama kai mummunar magana, amma sai an zalunce ka. Sannan kuma bayan an zalunce ka din ma kada ka wuce gona da iri nan ma wajen yin mummunar addu'ar ko bakar addu'a din. Wa kana Allahu sami'an alima. Allah subhanahu wataala ya kasance mai ji ne dangane da duk abin da kuke aikatawa, aliman bi a'malikum, sannan kuma masani ne da dukkan ayyukanku. Ma'ana abin da Allah madaukakin sarki yake mana a nan shine fa in aqabtum fa aqibu bimithli ma uqibtum bihi, amma wala in sabartum la huwa khairul lisabirin. In aka yi muku kan kara to kuma ku yi na kara, karka ce ni mun na kara na ice zan yi. Mutum ya muntsine ka kai ma ka muntsine, ya mare ka kai ma ya halatta ka mare shi. To amma idan da za ka yi haƙuri to wannan haƙurin ma shi ya fi. To shi ne a nan Allah subhanahu wataala yake cewa la yuhibbu Allahu al-jahra, ma'ana la yuhibbu an yad'u ahadan ala ahadin. Allah baya so ɗayan ku yake wa ɗayan ku addu'a illa an yakuna mazluman, sai dai ya kasance ya zalunce, an zalunce shi ne. Fa innahu qad arkhasa lahu an yad'u ala man zalamahu. To an masa sauƙi mutum yayi addu'a akan wanda ya zalunce shi. Yasa Allah ya ce illa man zulim, sai dai wanda aka zalunta. Amma da haka aka ce wa in sabara fa huwa khairul lahu. Idan da mutum zai yi haƙuri to shikenan yafi alkhairi a gare shi. Mu'adh bin Jabal ya rawaito hadisi tun daga isnadin sa har zuwa daga kansa har zuwa kan Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, ta ce aka ce tace saraka laha shay'un, an mata satar wani abu. Faja'alat tad'u alaihi, gahi ta kasance tana ta addu'a, tana ta addu'a akan wannan abin da aka sata mata. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasbakhi anhu, ma'ana la tasbakhi anhu shine la yad'u alaihi. Akwai da a alaihi da kuma da alahu. Akwai bambanci a ce maka da alahu da kuma da a alaihi. In aka ce da alahu ya masa addu'a, to addu'a mai kyau. Amma aka ce da a alaihi to ya masa mummunar addu'a a kansa. Kamar yadda aka ce alqur'anu hujjatul laka aw alaika, hujja ne a gare ka ko kuma hujja a kanka. In aka ce hujja ne a kanka to akwai matsala, za a kama ka da laifi. In aka ce kuma hujja ce a gare ka to dama dama Allah ya taimake ka, zai cece ka kenan.
Shine da annabi tana ta addu'a, tana ta addu'a, shine sai ya ce la yad'u, la tad'u alaihi, kada da yake masa mummunar addu'a da za ta wuce ka'ida. Wal yaqul, abinda zaki ce shine Allahumma a'inni alaihi, ya Allah ka dora ni akan sa, wastakhrij haqqi minhu, ka fitar min da haƙƙina daga gare shi. Kaji wannan ita ce addu'ar da mutum zai yi in aka yi masa sata. Ya Allahumma a'inni alaihi wastakhrij haqqi minhu, ya Allah ka taimake ni ka dora ni akan sa, ka fidda haƙƙina daga gare shi. A wata fadar kuma aka ce kada arkhasa lahu an yad'u ala man zalamahu min ghairi an yata'addi alaihi ko an yata'adda. Ya halatta mutum yi addu'a ga duk wanda ya zalunce shi, amma ya zamto addu'ar ba a ta'addanci ba, ba wuce gona da iri ba. Wannan magana ta farko kenan dangane da maganar wato ala yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Magana ta biyu shine aka ce kamar mutum ne huwar rajulu yashtamuka fatashtamahu, kamar mutum ne ya zage ka, kai ma sai ka zage shi. To idan ya zage ka, ka zage shi kenan, an yi duro kenan. Walakin in iftara alayka fala taftar alayhi, to sai dai idan kuma yayi maka kirkire maka kage, to kai kuma karkai masa kage. Shine la yuhibbu Allahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulimi. A wani kuma Allah ya ce wala man intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Duk wanda ya wuce gona da iri bayan an zalunce, to fa ba shi da wata mafita kuma a gurin Allah. A ruwayar Abu Hurairah kuma Allah ya kara masa yadda ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace al-musabbatani, waɗanda suka yi zagi guda biyu, ma ƙala da abin da suka faɗa, fa alal badi minhuma ma lam yata'adda al-mazlum, to wanda ya fara din ya fi kowa laifi, to sai dai ba a so shi wanda aka zalunta shi ma ya wuce gona da iri wajen ramako, amma albadi al'azlam, wanda ya fara ya fi girman zalunci. To wannan ita ce magana ta biyu akan la yuhibbullahu al-jahra. Magana ta uku dangane da la yuhibbullahu al-jahra bisu'i min al-qawli illa man zulim, aka ce abinda ake nufi da illa man zulim shine dafa rajulun rajulan falam yu'addi ilayhi haqqa diyafatahu. Yace kamar mutum ne ya je baƙunta gurin mutum kuma ya ki bashi haƙƙin baƙuntarsa, to wannan an zalunce. To anan an halatta masa ya bayyana. Eh, baƙo yana da kai. A wata faɗar mata aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya duk lokacin da kai baƙo, to ya zama dole ma akan ka sai ka kyautata masa, in ba haka ba ka ɗau bahi, ko dai wannan baƙon ya yafe maka ko kuma ka biya shi. Eh, shi baƙo akwai haƙƙin diyafa, haƙƙi na baƙunta. Duk lokacin da aka ce yau kayi baƙo, to fa a ƙa'idar musulunci ba za ka ba shi irin abincin da za ka ci na tuwo da miyar kuka ba. Dole kai masa liyafa, shine abdiyafa kenan. Ya zama wajibi idan kai bako yau ɗin nan kai bako, to in kana cin tuwo da miyar kukar ka na yau da kullum, to shi ka masa tarba ta musamman. Ya ka dan siyo yar taliyar ka gida ɗaya, ka sa a jalaf, ka dan samu dan kifi haka ko dan nama a haɗe, ka samu kyakkyawan lemu sai ka kawo masa. Wannan liyafar farko kenan. Ta farko kenan. Kuma sai ka yi kwana uku kana masa wannan liyafar. To amma abin da aka fi so shine liyafar farko in ta bi ta zo ta katta kai ta farkon. Yanzu ka masa jalab ɗin taliya da ɗan nama da lemo, to gobe kuma sai a kawo ba naman shi a haɗa da lemo, ko kuma da naman ba lemo. A ciki dai a samu wani a rage wani. Jibi ma haka za a yi ƙasa ƙasa ƙasa. Daga nan kuma yana yin kwana uku, to ya zama ɗan gari kuma a nuna masa hanyar kasuwa, ko ƙwace da ko fatanya mu tafi gona, ya je ya ma noma tukun, sannan ka ci da shi. To a nan Aka ce kamar mutum ne ka bakunce kuma ya ki cika maka haƙƙin bakuntar. To a nan ya halatta ka fito titi kana cewa na je bakunta gurin wane ko ruwa bai ban ba, wannan ya halatta ka faɗa. In ka faɗa haka ba kai gori ba, sannan ba kai laifi ba a gun Allah. Illa man zulima, ai an zalunce ka ne. Eh, to wannan dai yana cikin illa man zulim. Shine a wata fadar aka ce huwa ar-rajulu yanzilu bir-rajuli fala yuhsin diyafatahu fayakhruju fayaqulu asa diyafati wa lam yuhsin. Kamar mutum ne ka sauka a gurin wani ya ki kyautata maka, bai karɓi dariyarka ba kenan, kai kuma ka fito kana cewa wani ya muna namun, ya walakanta bakuntata, wani ya walakanta ni. To wannan duk ya halatta ka faɗa. Saboda haka ya halatta. Akwai wani a cikin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zo ya ce ya Rasulallah, maƙocina ya takura min, yana cutar da ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka ɗebo kayanka daga gidanka gaba ɗaya inda kuke tare da shi, ka zo ka ajiye akan a tsakiyar hanya ka zauna. Kawai sai ya ɗebo kayansa ya zo ya tsakiyar hanya ya zauna. Duk wanda ya zo, wane ya na ganka ana zaune? Ce wallahi makocina ne ya takura mun, ya sa zo nan. Kawai duk wanda zai buɗe baki ya ce kai, amma ko wani Allah ya tsine masa, Allah ya tsine wa wani. Kowa in ya zo ya ce kai, Allah ya tsine wa wani. Kawai sai wannan mutumin ya zo ya samu wannan mutumin ya ce irji ila manzilika, wani da Allah da na muka ɗebe kayanka ka mai da gidan nan da kake kusa da ni, wallahi la uzika abadan, ba zan ƙara cutar da kai ba. Yake nan yayi maganin sa. To a nan an halatta terere, duk wanda ya cutar da kai ka yada, ka ce wani bai mun daidai ba, wannan halas ne. Amma idan kai haƙuri shikenan, haƙurin yafi. Shine a nan Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli illa man zulim. Allah subhanahu wata'ala baya son ake bayyana mummunar magana, sai dai in wacce in ta zalunci ce aka yi maka kake so ka bayyana cewa an facuce ka ba, to bawa da bakinsa ko ba za a sai da shi ba. Ya halatta kai magana, ka kai ƙarar ka gurin jama'a su tabbatar da cewa wane ya cuce ka. Kuma hatta bakunta, ko bakunta ce idan ka je ka wani bai maka abin da kake so ba, bai karɓi bakuntarka ba, bai ma liyafa irin ta bako ba, bai baka haƙƙin bakunta ba, to ya zama wajibi ka fito ka faɗa. In ka je ka musamman a ce wani abokinka ya gayyace ka ɗaurin aure, ka je ka zama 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 bai fito muku da abinci ba, kuka je kuka dawo ba ku ci kun ƙoshi ba, za ka iya tereransa ka ce wani bai ba mu abinci ba, bai karrama mu ba. Ko tafiya ta kama ka, mutane suna kallon ka a matsayinka na bako suka kima ta yin abinci, to ya halatta ka faɗa ka ce su wani ko ta yin abinci ba su yi mun ba, wani ko ruwa bai ban ba, illa man zulim. Amma in dai ya wuce ba a zalunce ka ba, to ba a so kuma ka bayyana duk wata magana, sai dai in an zalunce ka kai mummunar magana akan zalunci. Sannan wannan mummunar maganar ba a so ta wuce iyakar zaluncin da aka yi maka. Idan ka wuce iyaka, Allah ya ce wa kana Allahu sami'an alima, Allah yana ji kuma ya sani. Yawwa, ko da an zalunce ka kuma kai addu'ar da ta tafi ƙarfin abin da aka yi ma, to shikenan Allah kuma yana jin ka, yana sana da abin da kai. Allah subhanahu wataala ce in tubudu khairan aw tukhfu aw ta'fu an su'in fa inna Allaha kana afuwan qadira. In tubudu khairan, Allah ce idan kuka bayyana alkhairi, aw tukhfuhu ko kuma kuka ɓoye shi, aw ta'fu an su'in ko kuma kuka yi wato afwa akan munana muku da aka yi, to fa inna Allaha kana afuwan, shi Allah ne al'afu kuma qadira, kuma mai iko ne akan zai iya yin hukubar, amma kuma sai yayi haƙuri, alhalimu kenan. Shi yasa mala'iku waɗanda suke hamalatal arshi, masu ɗauke da al'arshin Ubangiji, suke yi wa Allah tasbihi, wasu suna cewa subhanaka ala hamalat ala Hamalaka ba'da ilmika, a hilmika ba'da ilmika. Tsarki ya tabbata a gare ka akan tausayinka bayan wato iliminka. Kana da ilimi, ka san an maka ba daidai ba, amma sai kai alhilmu, kai juriya. Wasu kuma suna cewa subhanaka ala afwika ba'da qudratika. Tsarki ya tabbata a gare ka ya Ubangiji akan afuwarka bayan kana da ikon kai uquba, amma sai kai afuwa. A cikin hadisi kuma, wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasa malun min sadaqatin, babu dukiyar da take raguwa dan an yi sadaka a cikin ta. Wala zadallahu abdan bi afwin illa izzan. Babu yadda za a yi, wato babu abin da yake karawa bawa ɗaukaka a gurin Allah subhanahu wata'ala sai wato afuwa. Duk lokacin da zaka zamto mai afuwa, to wannan afuwar abin da take ƙara ma abin Allah shine ɗaukaka, girma, mutunci, karamci. Wa man tawada'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tawaru, ya kankan da kansa, ya mai da shi ba kowa ba ne ba, lillahi, kuma ya gandan Allah, rafa'ahu, to Allah subhanahu wataala kuma sai ya daga shi. Ma'ana a cuce ka kai haƙuri, wannan din yana ƙara maka izza ne, yana ƙara maka mutunci da karamci ne. Yau ba duk komai aka yi maka ce ka rama ba wai kai mai zuciya ba, an cuce ka ɗin, an taka ka ɗin, amma kai haƙuri. To wannan ɗin yana ƙara maka daraja, yana ƙara maka girma. Sannan kuma ka ƙanƙan da kanka domin Allah subhanahu wata'ala, to wannan ɗin sai ta sa shi kuma Allah ya ɗaga ka. Sabanin kuma duk wanda ya girman kai, shi kuma duk mai girman kai, shi kuma komun daren nan da ya sai Allah ya mai da shi ƙasan ƙasa, ya tumurmusa hancinsa a ƙara. Shi matsalar mai girman kai, a ranar alƙiyama ma Allah zai mai da shi ƙaramar halitta kamar kiyashi, ku ta tattaka shi. Haka mai girman kai yake. Saboda shi mai girman kai yadda yake a nan duniya, kamar yadda kake gano tsuntsu a sama ne, shi ma tsuntsun kamar yadda yake ganin ka. In ka leƙa tsuntsu yana sama, za ka gano shi ɗan matsitsi. Shi ma dan ya leƙo ƙasa hakan ɗan matsitsi yake ganin ka. Haka da mai girman kai da wanda ake wa girman kan duk haka suke gani. Kai kana ganin sa a banza, shi ma yana ganin ka a wofi. A ja a ja, amma an ja a ranar alkiyama kuma Allah zai sanya ka ka zama kai ne babba, kai ta tattaka shi ma ba a sani ba, ya zama kiyashi kenan. So saboda haka duk lokacin da bawa ya zamto mai afuwa, mai yafiya, mai kau da kai akan abin da aka yi masa na zalunci ne, ya juriya, to in Allah ya daba komai zai kara masa ba sai ɗaukaka. Duk wanda ya ci mutuncinka, yanzu akwai da lokacin farko farkon wannan da'awar, da kusan kullum idan aka yi wa'azi sai ka je wucewa ma sai ka ji wani ya dura ma ashar ko wani ya zage ka. To amma baka tanka masa ba, kai masa komai ba, kuma nan gaba sai ka zo ka kai wani abun da zai amfana ko kuma ka taimake shi, sai ka ga ya zo ba zato ba tsammani kuma yana girmama ka, yana ganin mutuncinka. To a lokacin da ya zage ka, da kai ma ka rama fa, ya ce da wane da wane sun yi zage-zage, duk mutuncin ku ya zube. Amma da ya zage ka din, ya ce wane ne ya zage wane, amma wane ko kula shi ma bai ba. To wannan ya kara maka daraja da kima. Kuma wannan wanda ya ci mutuncin naka, in dai baka tanka masa ba, to duk lokacin da kuka haɗa shi sai ya ji kunyar ka, ka zama sirikinsa, domin ya ci ma mutunci, kai kuma baka ci nasa mutuncin ba. Har yanzu dai ka dora masa bashi. To duk lokacin da kuka haɗa shi za ga yana sun da kai, musamman ma a ce a gaban ka ya zo ya zage ka, kana ganin sa amma kai shiru ka ƙyale shi. Kuma lokacin da a ce lokacin da yake zagin an zo an ɗau hotonsa a waya, ya gama zage-zagensa, ka zo ka nuna masa, zai ga gaba ɗaya ma idan mai mai haka, saboda lokacin da yake zagin shaidan ne ya hau kansa. To kai ɗin da shaidan ɗin ya hau kanka, kai ga du shaidanu kun zama shaidanu gaba ɗaya. Saboda haka Allah subhanahu wata'ala ya ce in tubdu khairan aw tukhfuhu, in kuka bayyana alkhairi ko kuma kuka ɓoye shi, aw ta'fu an su'in, ko kuma kuka yi afwa akan munana muku da aka yi, to fa inna Allaha kana afuwan qadiran. Allah subhanahu wata'ala mai afuwa ne, sannan kuma mai iko ne akan yi hukumar, amma da haka yake yin afuwa. Sai Allah subhanahu wataala ya ce innal ladhina yakfuruna billahi.
إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا. أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما.
Na'am. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, Innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi. Haƙiƙa waɗanda suka kafirce wa Allah da manzo cikin Yahudawa da Nasara kenan. Wa yuriduna an yufarriqu bainallahi wa rusulihi, waɗannan suna nufin su raba tsakanin Allah da manzansa ne kawai ne. Wa yaquluna nu'minu bi ba'din, su ne masu cewa mun yi imani da wani ɓangare, wa nakfuru bi ba'din, wani ɓangaren kuma ba mu yarda da shi ba. Wa yuriduna an yattakhidhu baina zalika sabila, suna so wai a hakan su samu wata ƙofa mafita a nan. Allah ya ce wannan duk abin da suka kafirci ne, kafircin ma kuma ba dan jaba ba, na gaske. Allah ya ce ulaika humul kafiruna haqqan, waɗannan kafirai ne na haƙiƙa. Kaji kafiri na haƙiƙa shine wanda ma ya ce yayi imani da wani ɓangaren bai imani da wani ba, kafiri ne na haƙiƙar haƙiƙa ma, na gaske kenan. Kamar yadda a can Allah ya ce ulaika humul mu'minuna haqqan, kaga kowanne akwai na gaske, akwai mu'mini na gaske, akwai kafirin gaske. Wa atanna lil kafirina azaban muhina, Allah subhanahu wa ta'ala kuma ya tanadar wa da kafirai azaba wacce take ta walakanci. Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusulihi, amma kaga waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, walam yufarriqu baina ahadin minhum, ba su wato raba tsakaninsu ba gaba ɗaya. Ulaika sawfa yutihim ujurahum, Allah da sannu zai ba su sakamakon su cikakke. Wa kana Allahu ghafurur rahima, Allah subhanahu wataala ya kasance mai gafara ne sannan kuma mai rahama ne. Wato a wannan ayar ya nuna mana kenan Allah subhanahu wataala yana yi wa kafirai wani alƙawari na azaba, musamman ma waɗanda suka yi imani da wani ɓangaren. Fa amanu bi ba'd al-anbiya wa kafaru bi ba'd, sun yi imani da wasu annabawan sun kafirce, ba dan komai ba shine bi mujarradi tashtahi wal adatan wal ada, saboda kawai san zuciya da kuma al'adarsu, wa ma allafu alaihi aba'ahum, da kuma abin da suka gada a gurin iyayensu, la an dalili qadatihim, ba wani dalili na kahin kansu ba, a'a. Fa innahum la sabila lahum ila zalika, Allah ce ba su da wata hujja, ba su da wata ƙofa, kawai mujarradil hawa wal asabiyya, san zuciya da kuma bangaranci, ma'ana ta'assubanci kenan. Fal yahud alaihim la'inullah, Yahudawa Allah ya la'anci su, amanu bil anbiya, duk sun yi imani da kowanne annabawa, duk sun yi imani da annabawa illa Isa wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa sun yi imani da kowanne annabi, amma ba su yi imani da annabi Isa ba da kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka wannan shine su ne Yahudawa. Ko da nan gaba za a ce su waye Yahudawa a tambaye ka, ka ce waɗanda suka yi imani da dukkan annabawa amma banda guda biyu, ba su yi imani da annabi Isa ba, ba su yi imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, to waɗannan su ne Yahudawa. Wan nasara, su kuma nasara da kake ji ana Yahudi da nasara ɗin nan, su kuma nasara amanu bil anbiya, sun yi imani da dukkan annabawa, amma fa inda suka samu matsala, wa kafaru bi khatimihim wa asharafihim, sun kafirce wa cikamakin annabawa, wanda ya fi kowa daraja cikin annabawa shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Wasamira, kaji wasu ‘yan iskan ne wasu ma samira, la yu'minuna bi nabiyyin ba'da Yusha'u khalifatu Musa bin Imran. Su kuma ba su yi imani da kowanne annabi ba ma sai Yusha'u bin Nun wanda ya gaji Annabi Musa. Su da annabi ɗaya suka yi imani, su samira kenan. Sai kuma majusawa, yuqalu innahum kanu yu'minuna bi nabiyyin lahum yuqalu Zaradashtu, suna annabinsu da shi suka imani. Zaradashtu sun ce su shine annabinsu, amma kuma kafaru bi shar'ihi, sun kafirce wa shari'arsa. Daga nan farafa Allahu baina azhurihim, sai Allah ya ɗauke hima daga cikin su. Wallahu alam, Allah ne mafi sani. Wal maqsud, abin da ake nufi shine anna man kafara bi nabiyyin min al anbiya, duk wanda abin da ake nufi shine a cikin annabawan nan duk lokacin da ka kafirce wa ɗaya daga cikin su, to shikenan Allah baya son imaninka da sauran ma duk kar ma kai imanin da su. Shine Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina kafaru a innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, wanda suka kafirce wa Allah madaukakin sarki da manzansa, wa yaquluna nu'minu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din wa yuriduna an yattakhidhu bayna dhalika sabilan, wato maslakan wa tariqan kenan, wasu na neman mafita. Allah ya ce ai ba su da wata mafita, kawai kafirai ne. To saboda haka hatta kana cikin musuluncin ma sai ka ce kai ka yarda da kalmar la ilaha illallah, ka za ka yi sallah, za ka ba da zakka, amma sai ka ce aikin hajji ko ka samu kuɗi ba za ka yi ɓarnar kuɗi ka tafi aikin hajji ba, to har yanzu dai da sauranka ba ka zama musulmi ba. Sai ka yarda da dukkan gaba ɗayan, amma ka ce sallah ce ba za ka yi ba. Aka ce mai isa ba za ka yi ta ba, ka ce i ai ba dole ba ce. To duk wanda ya ce sallah ma ba dole ba ce ba, kafiri ne, ba musulmi ba ne ba. A cikin wannan shika-shika na musulunci duk wanda kai inkarinsa ka ce ba wajibi ba ne ba, to har yanzu baka shigo musulunci ba. Ko kuma ka furta kalmar la ilaha illallah da bakinka, amma kuma daga baya sai ka zo ka ke aikin da yake warware ta, kamar zuwa gurin boka ko yin bokancin ko haɗa Allah da wani, ko ka kira sunan wani, ko ka ce wa wani Allah ne, ko in za ka faɗi ka kira sunan wani, to har yanzu kana bayan fagen musulunci. Saboda haka akwai wanda suke fakewa, wai mutum zai ci cewa to ya za a yi kake kafirta mutumin da ya ce la ilaha illallah? Ai ba faɗatta ne kawai ka faɗa kawai don ka kafa hujja ba, sai a zahirance an ga ayyukanka me ya nufata. Idan aka ga ƙarar aikinka ya nuna warware ta ne, to har yanzu wannan la ilaha illallah ta gabata da wani amfani. Dole sai an ga aikinka a fili cewa baka abin da ya warware ta. Amma idan a sirrance kake yi ba a san ka warware ta ba, ba a sani ba, shikenan can kuma kai da Allah za a ke ma kallon musulmai. Amma duk lokacin da mutum yake aikin kafirci, to ya warware kalmar ta la ilaha illallah ɗin nan. Allah ya ce wallazina amanu billahi wa rusuli, amma kaga su ko waɗanda suka yi imani da Allah da manzansa, su ne walam yufarriqu baina ahadin minhum kenan, su ne ba su raba Allah da kowa, ba su raba ɗaya daga cikin su ba. To ulaika humul mu'minun, wa ulaika sawfa yu'tihim ujurahum, Allah da sanin zai saka musu ya ba su ladan su, wa kana Allahu ghafurur rahima. Sune wanda Allah ya magana su ya ce amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Manzanni sun yi imani da abin da aka saukarwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam daga ubangijinsa, su ma mu'mini sun yi wannan. Kullun amana billahi, gaba ɗayan sun yi imani da Allah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. To wannan shine mu'mini na gaskiya. Amma duk wanda zai ce ya yarda da wani ɓangaren bai yarda da wani ɓangaren ba, har yanzu bai gama cika ba. Allah ya ce ulaika sawfa yutihim ujurahum ala ma amanu billahi wa rasulihi. Allah zai ba su ladan saboda iman da suka yi da Allah da manzo. Wa kana Allahu ghafurur rahiman li dhunubihim. Allah zai gafarta musu zunubansu in kana li ba'dhum dhunuban, in an samu waɗansu daga cikin su suna da zunubi, sai Allah madaukakin sarki ya yafe musu. Mu karasa wannan ayoyi biyu. Yas'aluka Ahlul kitabi.
يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء، فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة، فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم، ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات، من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا.
Na'am. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yas'aluka Ahlul kitabi. Allah yana gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Yahudawa suna tambayar ka, ma'ana su'alul yahudu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suna tambaya an tunazzila alaihim kitaban minas sama. Wai su suke a saukar musu da littafi daga sama kamar yadda aka saukar da su a Taura da Zabura da Injila. Ka san su rana ɗaya aka saukar da su. To su ma suke to wai in dai da gaske yake wannan Qur'anin a daina saukar da shi da daidai da daidai, aya daidai, sai dai duk gaba ɗaya. Faqad sa'alu Musa akbar min zalika. Allah ya ce ai sun tambaya Annabi Musa abin da yafi wannan girma ma, in dai Yahudawa ne. Faqalu suka ce arina Allah jahara. Wa idh qultum ya Musa lan nu'mina laka kenan hatta nara Allah jaharatan. Ai ka nuna mana Allah maganya a fili. Fa akhadhatuhum as-sa'iqatu bi zulmihim, sai tsawa ta kama su saboda wannan zalunci nasu. Daga nan kuma bayan an fice daga wannan, an halakar da an tsiratar da su daga sharrin Fir'auna, suna tsayawa sun mattakazu al-ijla min ba'di ma ja'atuhum al-bayyinat, suka kuma zo suka kama bautar dan maraki bayan Annabi Musa ya tafi munajati, kuma sun ga hujjoji. Amma duk da haka bayan Allah ya ce faqatulu anfusakum zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum danna, suka kakkashe kansu kuma Allah ya rayar da su. Fa'afauna an zalika, sannan kuma Allah ya musu afuwa akan wannan. Wa ataina Musa sultanan mubina. Allah ya ce mun baiwa Annabi Musa hujjoji bayyanannu kaman sanda da kuma hasken hannu. Allah ya ce Yahudawan nan saboda an yi su wa'azanta sun ki wa'azantuwa, wa rafa'na fawqahum at-tura bi mithaqihim, sai da muka daga dutse a saman su saboda alƙawarin da suka ɗauka suka warware. Shine Allah ya ce wa idna taqanal jabala kenan fawqahum ka annahu dhullatun wa zannu annahu waqi'un bihim. Allah ya ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ko riƙe abin da aka gaya muku, sannan kuma suka kama sujjada. Wa qulna lahum udkhulul baba sujjada, muka ce ku shiga cikin garin Baitul Maqdis, cikin Baitul Maqdis kuna masu yin sujjada. Bayan nan Allah ya ce wa dukhulul baba sujjada wa qulu hittatun, suke cewa hittatun naghfir lakum khatayakum. Amma maimakon su ce hittatun muna neman gafara akan zunuban da muka aikata na bautar dan maraki, suke cewa hindatun, wai alkama mai ƙwaya suke buƙata. Maimakon su ce gafara suka ce alkama. Allah yake bai annabi labarin cewa ai ‘yan iska ne sun daɗe suna wahalar da annabawa. Wa qulna lahum la ta'du fi sabt, ya ce haka fa muka ce musu kada ku suran Asabar. Was'alhum an alqaryati allati kenan kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi sabt. Amma haka suka kiyarda sai da suka yi sunnan Allah ya ce wa qulna lahum kunu qiradatan khasi'ina, duk ku zama bululuka kaskantattu. Wa akadna minhum mithaqan galiza, muka kama su muka riƙe alƙawari da su, alƙawari mai.